Sannan maganar litaskunu ilaiha ɗin nan fa da ake nufin, wasu mutane kawai suna ɗaukan cewa litaskunu ilaiha ana nufin mu'amalar auratayya. Ba fa shi kaɗai ne litaskunu ilaiha ba. Ka zauna ma tare da matarka a gidanka, ku ɗan yi hira. In an ɓato maka rai a waje, ta rarrashe ka. In an ɓata mata rai, ka rarrashe ta. Da akwai wannan. Ku zauna ku yi shawara, ku yi hira kamar yadda kuke hira da gardawa a waje. Ku zauna kai da matarka ku yi hira. Shi ma wannan yana da cikin litaskunu ilaiha. To wannan ga baki ɗaya, wannan kalle-kallen da muke ya ɗebe mana. Shi yasa ake cewa wannan zamanin an samu matsala, kamar yadda profesa yake ishara na cewar sai ka zo ka tarar da gida ga baba, ga baba, ga 'ya'ya, ga 'yan aikin gida, kowa da waya, ba wanda ya damu da kowa. Kuma wannan wayar, ina gaya muku, wallahi ba mu wasa ba sai ta kai mu wuta. Ita ce abin da ko liman wani ike, ko mai girman limancinsa, idan ya shafa aljihunsa ya ji babu ita, sai hankalinsa ya tashi. Wani ko kuɗinsa ya faɗi ba zai damu ba kamar wayarsa. To wannan ita wayan nan da kuke gani da kuma wannan harkokin sadarwar na zamani, silah ne zu haddain, makami ne wanda yake da kaifi biyu. Za ka iya sara da shi ta nan, za ka iya sara da shi ta nan, sharri da shi. To na biyu shine gina zamantakewa akan me zan samu ko me za a bani ko me za a yi min. Akwai namijin da yake zama tare da matarsa saboda irin taimakon da take masa. In ta daina taimakon, an shiga matsala. Tana taimaka masa, ya samu matsala, yanzu ita tana dan samun dan wani abu sai take taimaka masa. Idan ta canza shawara ta daina bashi, shikenan sai rayuwa ta gurɓace. Ana samun wannan, shi ma kuma duk sakamakon wancan. Wannan matsala ce daga cikin matsaloli.